Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah ya mana. Allah nake roƙo ya datar da mu. Allah ya bar zumunci. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwa, yau ina tafe da voice ina mai taken "They don't really care about us." Kalmar gundarin a Hausa tana tafiya akan ba su damu da mu ba ko ba su damu da dukkanin wani abu da ya shafe mu ba. Mun kasance shugabanninmu suna mana riƙon sakainar kashi, amma ba komai. Abin ya ɗauko asali ne da tsawon tarihi, shi yasa aka samu Jamal Kamal Abdel Nasser, mutumin da ya fara juyin mulki a Afirka, a yankin ƙasan da take wajen jikin Larabawa. Me yasa ya aikata wannan abin? Saboda yanayin riƙon da ake yi ma al'umman da suke ƙasa. Amma da yawan wasu mutane suna kallon cewa juyin mulki yana mai da tafiya ta koma baya. Har in ƙasa ya kasance ba ta da adalcin shugabanci wanda aka shimfiɗa shi a kan tabarmar dimokuraɗiyya, to ana samu tana zuwa da tsaiko. Akwai mutanen da ba sa iya jure hakan. Su waye suke aikata hakan? Ya aka yake zama laifi? Me yasa waɗanda suke aikatawa hakan yake faruwa? Su waye duka? In ka duba za ka ga shugabannin ku ne. Shin waɗannan shugabannin an ɗauko su daga wata ƙasa ce? Mm. Su ma an haife su ne a ƙasar da kake numfashi, wanda aka haifi iyayen da suka haifi iyayen da suka haifi iyayenka, kuma kai ma aka haife ka a cikin wannan ƙasar. Mafi akasarin shugabanni suna fitowa ne daga tsatso na talakawa. Ba a cika fiye samun su a kan tsatso na gidan ni'ima ba, amma za su juya muku baya tamkar ba su taɓa biyo wannan ƙofar da kuke biyowa ta ciki ba. To amma muna tare da Allah, muna tare da Allah. Allahn da ya taimaki Annabi Musa da Haruna, Allahn da ya taimaki Annabi Hudu, Allahn Annabi Muhammad, muna tare da shi. Kuma da ƙarfin Allah dukkanin wata damuwa da take damun mu ta kasa kwaranyewa. To ya Allah, kai ne kake da magani, ya Allah, kai za ka ba mu. Me yasa ba su damu da mu ba? Me yasa they don't really care about us? Michael Jackson ya kasance mawaƙi ne wanda yake da tsawon tarihin gaske, wanda da yawan mutane suna kallon shi a matsayin mawaƙi baƙi. Amma ya aka yi Michael Jackson ya koma ya zama fari? Saboda suna so su siyar da kasuwancinsu a duniya don nuna cewa ko kai baƙi ne za ka iya zama fari, programmable. Amma bayan wannan abin ya zo ya faru da shi fa, da Michael Jackson ya koma sai ya natsu, sai ya kalli tsatsar tsatsan shi daga ina yake, sai ya kalli daga wane yanki ya fito a duniya, sai ya kalli to wane irin hali suke ciki a rayuwa. Sai ya ga ba zai iya rubuta littafin da zai kai tafiyar waƙa in ya faɗe ta a baki ba, saboda Allah ya riga ya ɗaukaka shi. Da ya tashi sai ya fitar da waƙa mai taken "All I Want You to Know". Duk yanayin yadda muke so ko mu gani, abin da nake buƙata ku sani shine mun kasance mutanen da ba mu da galihu, ba ma iya aiwatar da abubuwan da suke damun mu saboda ba ma samun wani tallafi daga wani guri. Ba a kallon mu a matsayin mutane, muna cin abinci a bakin titi kusa da kwata, tamkar karnukan da suke jin yunwa, amma ana kashe mu, cututtuka na damun mu, ba mu da kwanciyar hankali a lungu ko saƙon cikin ɗakin mu. Amma me yasa muka tsinci kanmu a cikin irin wannan mummunan yanayin wanda ba mu da mafita ko ta nesa ko ta kusa? Amma ina so in tabbatar muku da cewa ba su damu da mu ba, shine "They don't really care about us". Waƙar da ya yi ta ina? A Brazil. Wannan waƙan ya faɗi kalamai da suka tayar ma da Turawa da Yahudawa hankali. Ya tona musu asirin da ya sa sai da suka kira shi suka ce ya canza wasu kalamansa. Da ya tashi ya fito sai ya ce, "Kill me, hit me, jail me, sue me, all I know is that they don't really care about us." Tun daga ranar suka sa ɗamba ɗamba akan abin da Michael Jackson ya faɗa. Kuma da suka tabbatar da mutane sun fara gane wannan kalma ta waƙoƙin Michael Jackson, tunda ya canza kalmomin waƙoƙin shi da yake yi akan harkan soyayya, ya fara juya kalmomin shi kaman abin da Bob Marley ya faɗa a baya. Sai ya tashi sai ya buga musu wata waƙa mai taken "Dangerous". Waye Dangerous ɗin? Su waye Dangerous ɗin? Shi he has become dangerous to the Jews because yana bayyana abubuwan da suke yi a duniya.
Saboda kada su saki su bar shi ya tsara. Tun daga lokacin suka fara tura mishi kalmar raping. Michael Jackson yana prison yana kuka. Haka aka dinga raba dukiyoyin shi saboda yana son ƙananan yara. Haka aka dinga wancakali da abin da ya mallaka. Ya je ya samu Louis Farrakhan. Louis Farrakhan yake gaya mashi cewa ya kamata dukkanin wani matsala da kake da shi tattare da iyalinka har da mahaifinka, ya kamata ka gane cewa yanda ake ɗora kai a fulo ai bacci kuma ka tashi ka gyara ma fulon waje, to haka iyaye suke da 'yan uwa. Tamkar gadon baccinka ne, duk yanda ka juya sai ka tadda su. Me ya kamata ka yi? Sai ce ka yi haƙuri. Allah ya riga ya bayyana ka, ba kuma yanda za a yi a ture ka daga kan wannan turban da Ubangiji Ta'ala ya yi maka. Yana da kyau ka ƙara samun natsuwar zuciya, ka fuskanci abin da yake zuwa maka. To Louis Farrakhan musulmi ne, kuma yana faɗa ma baƙaƙen America gaskiya. Ya yi maganganu da dama. Michael Jackson ya koma yana tunani akan maganganun da Louis Farrakhan ya faɗa mishi. Ta hakan suka fara siffanta cewa akwai yiwuwar zai iya musulunta. Me suka masa? Sai suka tura shi ya je ya yi bacci mai tsawo. Abubuwa suna faruwa a duniya wanda mutane ya kamata su gane kuma su san ta ina za su iya kamo bakin zaren. Mu baƙaƙe ne. Ya kamata mu yi kishin kanmu ne a duk lokacin da muke tarayya da juna. Ya kamata mu so juna a lokacin da muke buƙatan agaji daga junanmu. Ya kamata mu faɗa ma kanmu gaskiya saboda ba mu da inda ya wuce yankinmu. Amma in ka ɗauko "They don't really care about us", ka kawo shi cikin Najeriya ka aje shi a arewa, za ka yi kuka ka yi dariya a lokaci guda. Yau ka duba halin da muke tsintan kanmu a ciki, they don't really care about us. Ka duba yanayin yadda abubuwa suke gurɓacewa a arewacin Najeriya, they don't really care about us. Ka duba yanayin yadda ake kashe mutane a ƙauyaku, they don't really care about us. Shin ka san me suka yi taro? Gwamnonin Arewa sun yi taro a kan forum, ba su yi magana a kan security conflict ɗin da yake tsakanin arewacin Najeriya ba, ba su yi bayani akan abin da zai zo ya taimake ku ba. Abin da suke tunani ta ina za su iya creating su samu ƙarfin gwiwan da za su yi community policing. To tunaninsu da na gani sai na yi dariya. Ba komai suke da buƙata ba saboda siyasa za ta gabato. Za su yi amfani da wannan state policies ɗin, su yi ƙoƙari su kafa ma kansu 'yan sandan jiha ta yadda za su iya cin zaɓe ba tare da sun samu naƙasu ko tawaya ba. Kar ka raba ɗayan biyu, saboda duk wanda yake Najeriya yanzu tunanin shi ya za a yi ya koma kan kujerarsa. Baya tunanin ya za a yi matsalar tsaron nan da ya yi ƙamari ya dakata, because they don't really care about us. Ba su damu da mu ba, ba ku ba ne a tattare da su. In ka koma a tarihi baya, tun daga kan Adolf Hitler, Yahudawa da Turawa sun fitar da mutanen da aka fi tsana a duniya wanda suka rubuta da hannunsu. An samu mutum guda 50, a ciki an samu 'yan Afirka guda huɗu ko biyar. 'Yan Afirka. An samu ɗan Colombia mutum ɗaya, Pablo Escobar. Sannan an samu Saddam Hussein, an samu Osama bin Laden, an samu Bashar al-Assad. Waɗanda aka tsana a duniya su suka rubuta. A Afirka fa akwai Idi Amin, yes, akwai Idi Amin, akwai Gaddafi. Mutum biyar ne in ban manta ba. You understand? Amma a cikin mutane 50 waɗannan na iya kawo muku su kawai. Sannan akwai Kim Jong Il, mahaifin, akwai Kim Jong Un ɗa. Me yasa? Saboda mutane ne waɗanda suke so su tona musu asiri a duniya, kuma su tsaya don mutanensu su ɗige, kuma suka ɗige ɗin saboda jama'arsu. So ɗayan biyu ne, walau dai ka yadda ka bi su ko kuma su tura ka lahira. Shi yasa aikin yake da wuya, amma daga gefe mutane suna tunanin su wane ragwage ne. Sai ka je gurin za ka gane cewa wutar ɓuntu ce, tsakiya ci take yi, saman ko hayaƙi ba za ka gani ba. So Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu mafita. Akwai wani shahararren ɗan ƙwallo a America, football, amma bari in fassara muku wannan gefen. English word in aka ce football.
Ƙwallon ƙafa kenan wanda ake bugawa foot, kai ka sani ba sai an tsaya ana maka dogon bayani ba. So shi ma wancan American English akwai football, but amma football ɗin da yake America ya kasance wanda mutane suke ɗirka-ɗirka mutu, za ga suna gudu suna bangazan juna. You understand? Is different from the football ɗin da kake bugawa. So wannan football ɗin da kake bugawa in an American English shi soccer ne. soccer, soccer. To shi football ne, footballer ne wanda yake harkan wannan ƙwallon. Ya yi suna a wancan ƙarnin Jimmy George, kamar yadda ka ga irin su Michael Jordan, irin su Kobe Brown, irin su James Brown sun yi, kamar irin su Mike Tyson, irin su Mayweather, duka su shi kuma akan wancan gefen baƙi ne. Wata rana yana zaune sai ya yi tunanin, kai, ya za a yi ya fito daga Afirka ya kasance ahalin shi da suke gefen, kuma kawai sai ya zo ya amfani da wannan sunan. Ya kamata ya canza wannan sunan ba don komai ba saboda ba sunan iyayen shi ba ne. Sai ya je zai canza suna, ya amfani da sunan da African name, you understand? Kamar irin ka zo Afirka akwai irin su Decore, akwai irin su Watara, akwai irin waɗannan sunan Northern Arabic name, suna ne irin na African origin haka. Wallahi yana cikin office ɗin da zai canza sunan shi kawai FBI, Federal Bureau of Investigation, suka zo suka ce mai kada ya sake ya yi kuskuren haka. Amma in ya ƙi ji, to ga fili ga mai doki na. Suka fita suka bar shi. Ya tashi ya tafi gida, yana zaune ya kasa bacci. Jimmy George hankalin shi ya tashi matuƙa sosai. Yana ta tunanin wane irin yanayi ya tsinci kanshi. Kawai sai ya tafi gidan Farrakhan. Ya je yake faɗa mishi cewa, ya ce wane, ya na ganka a gidana ba zato ba tsammani? Sai ya ce mishi, ɗan uwa, wata magana ne ta zo da ni zuwa gare ka. Na yi yunƙuri in je in canza sunana saboda ba na son na yi amfani da sunan da ake kirana da shi. Duk da sunan ya yi suna a America, a duniyar ma. Kuma ya kasance na yi fice akan abin da Allah ya bani ilimi a kai na ƙwallo. Amma yau ina so in canza sunana saboda ba sunan da ya kamata da biyarin ba ne. Amma ka san abin da zai baka mamaki? Farrakhan ya ce mai a'a, FBI suka shigo suka yi mana warning kada na canza suna, sai fashe mishi da dariya. Sai ce daman sunan da kake amfani da shi ai sunansu ne, ba sunanka ba ne. Sai ce to amma menene yake ma da matsala wajen canza suna? Sai suka ce ko da ka ji an ce an baka ‘yanci kai ba bawa ba ne, amma an baka sunan mastanka wanda shi kake goyawa. Har yanzu a rayuwarka kai ba bawa ba ne, amma a suna kai bawa ne saboda ba sunan iyayenka ba ne. Sunan wanda ya azabtar da kai ne. To ya za ka fita daga wannan sunan? Most of the English names ɗin da mutanenmu suke amfani da shi suna amfani da shi ne a matsayin suna na masters ɗinsu, ba suna ba ne originatedly from their language and native name of using. Shi yasa da na kalla sunana Abubakar sai na yi dariya, is an Arabic name. Da na kalli bani da wani English name sai na zama more confident and royal. Da na kalla suna irin na Malam Adamu Jaja, na kalla suna irin na E.Y. Usman, na kalla suna irin na Ubaidullah, na kalla suna irin na Muhammad Usman, na kalla suna na gashi nan mentors ɗin nan da dama, sai na gane they are not slave by name, they are free. But amma kun san inda muka kasance we are slave internally in debt. Sai ya kasance bashi da talauci ya mana katutu da har yanzu mu bayi ne. To amma ta ina ne za mu iya scaling cire wannan kacar da aka ɗaure mu da ita? Saboda mun kasance waɗanda aka ɗaure mu da ilimi, mun kasance waɗanda ba ma iya yi dole sai da su. Amma a makarantu in ka shiga yanzu suna koya ma yaransu cewa walk away from human print or from what a man can produce. Ka san ka juya kalmar me za ta baka? Ka gudu daga abin da mutum yake iya buga shi ko kuma ya ƙara bugawa. Kai ma kanka zai juya a nan. Me ake nunar maka? Dukkanin wani kuɗi da ka sani na takarda kar kai mu'amala da shi saboda bayi da daraja.
Za a ci gaba da buga shi, buga shi, buga shi, buga shi. Me ake nunar ma? Ka samu ƙa'idaccen kuɗi wanda za ka mu'amalance shi, already a buge yake, nan da shekara 100 ba za a ƙara buga wani irin shi ba. Fassarar maganan kenan. Ku dinga shiga lungu da saƙo. Ya kamata ku dinga fahimtar rubututtuka irin na waɗannan mutanen saboda ku iya fitar da kanku. Kar a bar ku a ciki. You must think outside the box. Babban abin da zan ƙara faɗa maka a nan, da yawan mutane za ka ji su suna ɓaɓatu, suna ta maganganu based on speculative. Abin da yake faruwa based on a word of naysayers. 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 Bari ku ji fassarar kalmar. Da Rarara ya tashi ya buga ma Tinubu waƙa, ya ce ja gaba sai ka shiga bila. Ya ce dole ma amarya ta tare. Ja gaba sai ka mene? Ka shiga bila. Sai ya ce ‘yan kunji kunji duk kwaye ku ƙare. Wannan kalmar na ‘yan kunji kunji, wane ya ji ga wane. Ka ji abin da ya faru? Ai kaza da kaza. A to shine naysayers. To muna harkar nan mun samu naysayers. Allah rabu da su. Aikin banza suke yi. Har yanzu mutum yana ta faman mining amma ji wuyan rigar shi a yage. Har yanzu kaza, kar ka damu. Keep building in silence. The patient dog, a proverb says, is the fattest bone. And there is another proverb that says again, a bird at hand is worth two at bush. Tsuntsun da yake hannunka guda ɗaya ya fi maka tsuntsu biyu a daji. Da Bahaushe ya tashi sai dawo da kalmar, sai yake cewa ƙwai a baka, sai ya ce ya fi kaza a akurki. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Cryptonians, Allah ya mana. Ya kamata ku buɗe ƙwaƙwalanku ku fahimci yadda duniyar take tafiya sosai, sosai. A game da Pi, me yake faruwa? Investors a America, USA sun kai ƙaran Pi Core Team zuwa kotu in a lawsuit akan mene? Akan sun yi investing kuɗinsu da ya worth almost $10 million. Ƙarshe Pi ɗin yana faɗuwa a kasuwa. Ya Allah. What has done to do with ƙaran Pi da suka kai? Read this thing attentively. You need to understand the differences. Why? Because saboda me? Saboda mutane su ƙara fahimta. Pi Core Team faced a class action lawsuit in the United States. Case Moin by the Social Chain Inc. E.g. number cases court, U.S. District Court, Northern District of California, filing date October 24, 2025. Plaintiff Hara Moin, representing affected Pi Network users, is seeking $10 million in damage. The complaint alleges unauthorized sale of approximately 2 billion Pi tokens, security fraud and market manipulations. ‘Yan uwana, daɗe ina faɗa ma mutane issues ɗin nan. Amma da yawan mutane suka dinga kallon cewa abin da nake faɗa kamar ba haka ba ne. Sai na ce, ba ni ba ne na faɗa, yana cikin white paper su ne, amma ku dinga karatu. At the end of the day you realize why. Sai na fitar muku da wata bayani a matsayina na ɗalibin ilimi. Sai nake cewa ya kamata in mutum ya yi magana ka ɗauki maganan ka ɗora ta akan faifai. Sai na ce ka samu matankaɗinka mai kyau ka yi bakace. Na ce in ba za ka iya ba ka yi riga. Kai in babu haka ka duba inda iska yake domin shiƙa. Ba komai ba ka bambance tsaba da mene da ƙaiƙayi. Ba don komai ba ka bakace tsaba da dusa. Ba don komai ba ka rairaye tsakuwa da mene da tsaba. Sai na ce to mu koma bayanin da su Core Team suka yi. Mrs. Chengdiao Fan da ta fito sai ta ce we have never sold Pi to any institution but me and we have not done any ICO. You understand? Da aka tashi sai aka ce muku a labari ne. Already Pi is in full mainnet, yana kan mainnet. Na ce suna test ne. But among people seem to understand saboda muna kan jarabawa ne. But if you go deep inside it, ka karanta white paper Pi, ba shafan shi kake yi ka tafi ba, kana bi sau da ƙafa with the code ɗin da yake fitowa, with the respiratory IDs and other research da kake yi deeply about Pi, you get to understand there is something somewhere. Sai na ce but Pi ba zai ɗauka maka fundamental analysis ba. Zai kasance waɗanda suka sa mishi liquidity ana sa mishi suna zarewa.
Su waye suka sa liquidities ɗin? Investors ɗin. Su waye investors ɗin? Waɗanda suke da market making ɗin. Su waye suke da market making ɗin? Waɗanda suke da exchanges ɗin. Su waye suke da exchanges ɗin? Waɗanda suke manipulating kasuwar. So kuna siyan Pi ɗin ne suna zara kuɗin da suka samu ku jiya. So what do you think? Is Pi going towards something? Sai Pi suka ce a step 6, ka je ka karanta. Don't expect to invest money in Pi simply for you to begin what? Profit. Kar ka yi tunanin ka je ka siya don ka samu riba, saboda their token is not a security token. And issuer, waye issuer? And the recipients, waye recipients ɗin? So duk inda ka je ka sa ƙafanka a kan Pi, kai ka kan kanka, saboda if you are looking for quick money, sai suka ce maka go somewhere else. Da suka tashi sai suka yi magana a matsayinsu na philosophers, sai suka ce maka a true and what and sounded progress in life does not need or deserve a shortcut. Duk hanyar da kake bi don cimma buƙatunka da ci gaba wajen samar da ingantacciyar tafiya baya buƙatan ɓarauniyar hanya. So duk me ya kai maka yanzu, we are looking for quick money. Security fraud and market me manipulation. Su waye suka yi market manipulation ɗin? Sai ake tunanin Pi ne. Amma takardarsu da suka buga, ko da an je kotun za ta fitar da su. A can gefen China sai suka fitar da cewa shi ma akwai Pi a ciki. People should stay away from a coin that has a risky any cryptocurrency with an intention of value of to date ya kasance is not movable and people are what have been scammed. Su suka yi scamming ɗinsu? Exchange. Ex me exchange. So a nan gefen me aka ce? Artificially inflating then dumping the token's price from claims of 300 and 307 to $1.67, deliberately delaying the open market launch. An buɗe kenan? Delaying the meaning? Understand this please. Delaying me, open me, mainnet. So ka gane misleading professional promotional statements. Ya kasance information ɗin da ake samu is what is a misleading information. Defendant include Social Chain Inc. Waɗanda ƙaran yake kansu akwai social, shi asalin gundarin community da kai da ni duka we are in social community, shine Social Inc ɗin. Co-founder da kuma mai can waɗanda ya kasance su suka ƙirƙira. Akwai Dr. Nicholas Kokkalis and Chengdiao Fan and other unnamed parties, sannan akwai wasu sunaye ko kuma wasu ƙungiyoyi waɗanda ba a san da su ba. Those 1 to 50 sun kasance daga mutum ɗaya zuwa 50. As of now, Pi Core team has not issued an official, har yanzu ba su fitar da official public response to the lawsuit ba. Har yanzu ba su nuna cewa mu aka kai kotu ba, me yasa kuka kai mu, me muka yi, su ji tsoro su fitar da wani abu da za su yi magana. Pi token price on various exchanges are experienced significant declines. Mafi yawancin tokens ɗin da suke cikin exchange sun samu gagarumin faɗuwa, waɗanda mutane sun tafka asarori mabambanta. Don't expect to invest in what is not going to return a profit. Kar ka yi tunani za ka sa jalinka inda ba zai dawo maka da mene riba ba. Sun sanar da kai. Amid the news, while community reactions remains divided, har yanzu action ɗin community ya zama mene? Divided. Wanda yake da Pi a wallet ɗin shi ya yarda ya sha wahala na shekara 6, wallahi baya kallon farashin Pi a exchange. Baya kallon candle. Duk wanda ka ji ya kira Malam Abubakar Sadiq, wai me yake faruwa da Pi ne har yanzu bai tashi ba? Kama ka ka siya ka aji. So ɗayan biyu ne. Ko dai ka yi haƙuri ka bar shi a wallet ɗinka, ko yanzu ka je siyar da shi kuma ka faɗi. Maganansu ta fito na cewa kar ka siya don tunanin riba? The initial court hearing is scheduled for what December 23. Rikicin kuɗi. Wallahi yana da kyau mutane mu gane cewa Pi Network is a non-conformist token. Ba irin token ɗin da ka sani ba ne. Ya sha bamban. Ya sha mene? Ya sha bamban. Sidira magaryar alkhairi, magaryar ka ce, magaryar mu duka. Sidira na bayin Allah. Sidira ta kasance wanda gaskiya ta fitar da mutane daga cikin aye a rogo. Mutane sun samu rufin asiri na abin da za su ci. Amma ba a nan gizo ke saƙan ba kuma.
Kullum yana da kyau ka gina wadatacciyar tafiya da haƙuri. Yana da kyau ka fahimci duniya tana da nisan tafiya, amma ka gane duk duniya ba abin da ya kai tabar ƙoƙo gantali, saboda inda ba ka yi tsammani ba za ka ganta. To ba inda duniya ba za ta kai ka ba. To a matsayinka na mai hankali, Ubangiji Ta'ala ya bambanta ka da dabbobi, ya sa maka natsuwar tafiyar tunani, ya sa maka ilimi da hangen nesa. Harshenka yana bambance maka tsami da ɗaci, zaƙi da bauri, saboda information ɗin da yake tafiya cikin ƙwaƙwalwarka. Ya kamata ka bambanta wani abu da ka tabbatar da cewa zai iya faruwa a kowane irin lokaci. Shi yasa bayan gani na ido ba muhimmancin gani da ya kai ga zuciya. A kowane irin lokaci mutane za su iya wayan gari su ga USDT a cikin Sidra. Ina so mutane su tabbatar da cewa roadmap ɗin Pi da Sidra gamba da leku ne, saboda kamanni ne. Sun san abin da suke ginawa, shi yasa KYC su yake kasancewa kusan iri ɗaya. To amma yanzu kana tunanin ba su san da cewa ba kwa iya swapping ba ne? Sun yi haka ne saboda su yi controlling ɗinka. Wanda kai swapping ɗin ma baka gan shi ba. Hatta tokens ɗinka da kake tunani ma ka sani an taɓa, shin zai dawo? Saboda su maka haka ne don ka gane akwai matsalar network. Amma me yasa kuma kake mining har yanzu? Tunda ba ku da abin da za ku yi ƙoƙari ku yi swapping ku siyar ko? 'Yan coins ɗin da kuka yi investing kuma sai ku koma kuna swapping ɗinsu kuna siyarwa. Sai kasance kwaya-kwayan duka sun faɗi. Wanda yake riƙe da kambun shi kawai Prelamsium ne. Me yasa? Saboda su suke riƙe da kaso mafi yawa a tafiyar, kuma suka yi funding liquidity da suka ɗaura coin ɗin. To duk dabdalar da za ku yi a kai ba zai girgiza shi ba. Amma sauran kwaya-kwayan suna faɗuwa saboda kuna ta swapping kuna siyarwa. Ɗan uwa, to an kusa zuwa gurin, abin da kawai zan iya faɗa muku kenan. Amma ku ninƙaya bincike, kai ka san cewa an jefa albasa a cikin man shanu, to ƙanshin har a maƙota. Allah ya datar da mu. Ina ƙara miƙa godiya ga 'yan uwa Sidarians akan tafiyar Sadigma Smart Digital Academy. Yau saura kwana 5 Sadigma ta sauka, kuma Sadigma an yi contribution Sidra wanda aƙalla ya kai kimanin kusan guda 800,000 da kusan 90 ko 900. A sama za ka iya ganin shi 840 ko da 45, amma ta can ƙasa kuma inda muke duba wanda na wasu ya maƙale ba su ga ya appearing ba kuma ya shiga cikin account ɗin, ya kai kimanin Sidra 890,000 haka. To Allah ya datar da mu. Allah ya ma rayuwa albarka. Ina godiya, muna godiya. Ba za mu gushe ba bare muna roƙon baran addu'o'inku kan wannan kamfani. Allah ya ƙara dafa mana, ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya mana. Sadigma Smart Digital Academy guri ne wanda ya kasance farfajiya ce ta ilimantar da juna. Kamar yadda kuka sani, duniya tana tafiya da abin da take tsarawa ne, ba don komai ba saboda a yi muku ƙarya, a yi lulluɓin biri. Kuma muna nan da ƙarfin Allah za mu ci gaba da faɗaɗa ma mutane bayanai ta inda za su iya gane makirci da manaƙisa irin na Yahudu. Kamar yadda kuka sani, suna ware maƙudan kuɗaɗe kamar wajen budget ba don komai ba, misali kamar a ce harkan aviation, harkar yadda kaga ake ware department, ministry by ministries a budget. So haka irin su America suke ware kuɗi manya na budget under propaganda and conspiracy with the mainstream medias. So ya kamata mutane su fahimci haka. Kuma an ga JP Morgans wanda ya yi yunƙurin janyo 16 trillion US dollar wanda zai wurga ta cikin blockchain. A ɗazu da yamma kuma aka ƙara samun shigar kuɗi 150 billion cikin kasuwar crypto. Ana sa ran cewa Federal Reserve Chairman za a yi zai rage haraji. Akwai almost 95% assurance cewa zuwa gobe zai iya rage harajin. So hakan zai iya farfaɗo da kasuwar crypto gaskiya a yanayin yadda ake kallon abubuwan suke tafiya. So a nan zan ja linzamin shirin Rikicin Kuɗi, sai in Allah ya ƙara haɗa mu.
A lakca ta gaba. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah Ta'ala ya haɗa mu a ladan, wanda muka yi kuskure ko muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.